Don haka shi bawa asali kafin ya san Allah, ya samu fana'i a zatin Allah tabaraka ta'ala, yana baƙa'i ne da nafsinsa, shi kuwa da shi da nafsinsa babu. To idan Allah maɗaukin sarki ya taimake shi, ya sa shi hannun jagora wanda zai ja shi, ya ɗauke masa hijabi da take tsakaninsa da Ubangiji subhanahu ta'ala, shi kenan sai ya yi idiraki, ya samu matsayi na fana'i. Ya yi fana'i cikin Allah tabaraka ta'ala, to yanzu kuma sai ya sake komowa cikin baƙa'i, amma yanzu baƙa'in shi ba zai zama kaman baƙa'in shi na farko ba, domin wancan baƙa'in shi na farko da kansa ne yake wanje, yanzu kuma sai ya zama to ya wanzu da Allah tabaraka ta'ala. Daɗa kuma yanzu sai ya dawo, sai ya aje kowane abu a inda Allah maɗaukin sarki ya aje shi, kaman bai san haƙiƙanin su ba. Wato sai ya dawo ya tanazzuli zuwa ardul ubudiyyati, an gane?
Na'am.
Ya dawo kan wato martaba ta ubuda, ya zama bawan Allah ne shi tsantsa, sannan kuma ya rungumi ubudiyya, shine ibada, wal qiyam bi wazaifir rububiyyati, sannan kuma sai ya tsayu tsayin daka da kulawa da aikace aikace wanda Ubangiji subhanahu wataala ya dora masa na ibada, wanda Ubangiji subhanahu wataala da ya ce mu bauta masa, ba wai yana da buƙata ba ne a cikin bautan mu, bai da bukatan komai, shi mawadaci ne tun bai halice mu ba. Samar da mu da yayi bai ƙara mishi komai ba, bai rage mishi komai ba, ya samar da mu ne dan ganin dama. Ya ce mu bauta masa ba dan ya ƙaru da bautan mu ba, sai dai dan mu mu ƙaru. Idan muka miƙa wuya, muka bi shi, muka bauta masa, kuma sai ya tanada mana wani babban alkhairi da zai mana. Kayan kenan falala da gare shi ta taso, kuma gare shi ta koma. Don.